Barkanku da zuwa Real Abba Effects. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. ‘Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan sabon labari namu. Mai suna Wa Yake Kisa. Littafi ne da ya samu rubutu daga marubuciya Hafsat Muhammad Arabi. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Tafe take cikin dajin, banda kukan tsuntsaye babu abin da kake iya ji. Cak ta tsaya lokacin da ta ji alamun tafiya a bayanta. Ta jima a tsaye tana jin alamun, banda wurga idanu babu abin da take yi. Wani irin nauyin ajiyar zuciya ta sauke tare da yin addu'a. Juyawa ta yi wayan ta gani babu alamun kowa. Nishin wahala ta ci gaba da yi tana juye-juye cikin dajin. Dariya ta ja mata cikin wani irin murya, hakan ba ƙaramin ƙara gigita ta yi ba, sosai jikinta har wani rawa yake. Ajalinki kika karɓo a cikinki, ta ji an ƙyaƙyace da wata dariya. Aka faɗa lokacin da take ci gaba da jin dariyar mai matuƙar firgitarwa. Kai hannu tai ta shafa cikin ta inda da sauri-sauri gudu-gudu ta ci gaba da tafiya. Burinta yanzu bai wuce ta ganta a rigarsu ba, tunda dama boka ya tabbatar mata da za ta fuskanci ƙalubale a kan cikin da abin da za ta haifa shi kan shi. Haka ta ci gaba da gudu har sai da aka fara kiran magariba ta shiga cikin rigar tasu, a gajiye da ƙyar ta ƙarasa zuwa gida. Daga ina kike, Danijo? Ya tambaya cikin muryarsa da Hausa bata ishe shi ba, yana kallon yanayin da ta shiga cikin gidan. A firgice ta juya jin muryar shi, jikinta ban da rawa, babu abin da yake tana kallon shi. Bin gidan take da kallo kamar wata baƙuwa. Danija, kina cikin hankalinki kuwa? Ya kuma tambayar ta ko tana jin sa kuwa, ganin yadda take ta uban wurga idanu. Allah shi kyauta, ina zuwa, ya faɗa lokacin da ya kai ya bar ta a tsaye a wajen. Kallon ƙofar su Mairo ta yi inda ta hango hasken fitilar da ɗan hayaniyarsu. A hankali ta ƙarasa ƙofar da ƙyar saboda yadda ta ji cikinta yana juya mata kamar abu yana mata yawo. Da ƙyar ta ɗaga hannunta ya kai kan ƙofar nata. Lokaci guda kamar an rufe mata ido ta hango nannaɗaɗɗen ɗan hanji. Nannaɗaɗɗen ɗa a jariri guda biyu, sai wani ƙarar bugu da take ji kamar bugun zuciya. Lokaci guda kuwa ɗaya daga cikin jariran ta buɗe idanunta wanda suke wasu kala da bata taɓa gani ba, tare da ɗan siririyar dariya. A firgice ta buɗe idanunta har sai da ta yi baya kamar za ta faɗi, tana sauke wani irin ajiyar zuciya tare da shafa cikin nata da take jin wullawar abu a ciki. Danija, lafiya kuwa? Mairo ta tambaya lokacin da ta fito. Ganin yanayin Danijo wacce take riƙe da ciki tana ƙoƙarin faɗuwa ya sa ta yi saurin tararta suka kai ƙasa. A'i, maza fito ki kira malam, innanku ba shi da lafiya, ta faɗa da ƙarfi. Da sauri yaran suka fito suna kallon abin da yake faruwa, inda A'i da bata wuce shekara 13 ba ta ruga zuwa kiran baban nasu. Ɗaya daga cikin budurwar ce ta tambaya tana kallon iyayen, me yake faruwa ne? Me yake faruwa ne kuke ta damun mutane? Hajjo da ta fito ta faɗa tana harare-harare. Tsaki ta ja ta ce, kin gama gantalin naki kin dawo kina addabar mutane, Hajjo ta faɗa tana hararar su. Haba Hajjo, ba ki ga ba ta da lafiya ba, ko ma me za ki yana da kyau ki bari sai tana da lafiya tukunna. Mairo ta faɗa cike da tausayi da kulawa. Shigowar su mai gidan nasu ne ya sa su duk yin shiru da abin da kowa ke son faɗa.
Me ya faru? Ya tambaya lokacin da ya shigo gidan. Wallahi ga ta nan fitowa na na tarar da ita a cikin wannan yanayin. Ta ba shi amsa tana nuna mishi Danijo da ke ci gaba da ihun cikinta. Kai ku ɗaga ta a kai ta gun matar Haladu ta duba ta, ya faɗa cike da tashin hankali yana kallon su. Matar Haladu kuma? Hajjo ta tambaya tana kallon su. Eh, ta dawo daga birni jiya, kin san abin da ta karanta kenan fannin lafiya ko? Malam mu je a kai ta. Mairo ta katse musu zancen da suke nan da nan suka taimaka aka fita da ita. Amma banda Hajara sam bata bi su ba, sai ma tsaki da ta ja ta koma ɗakinta, amma wayan ta ga ɗakin. Wato da Nana Sulami da fita sai da yaron nan suka fita ko? Ta ja tsaki. Mayar matan nan ta zo tana damun mutane, ita ba haihuwa ba, abin haushi daga kashi sai kashi ta iya. Nan ta ci gaba da surutunta. Gani ta yi wuf gilmawar abu ta ƙofarta tare da wani ɗan ƙara. Waige-waige ta soma, ganin ba alamun komai ya sa ta ci gaba da sabgarta. Da ta ji shiru ta ɗan jima tana zaune ba ta ji alamun komai ba, amma me sai ta ƙara jin wuf an ƙara gilmawar. A karo na biyu, wannan karan ƙarar sosai ta ɗan ji wanda sam ba za ta iya bambancewa ba. A firgice ta waiga tare da fito da idanunta waje saboda tsoro. Me ta tuna? Sai kuma ta girgiza kai ta ja kwanon tuwonta da ke gefe tana shirin fara ci. Nan ta ji sake jin wata ƙara da ta ji ɗazu tare da wucin iska wanda lokaci guda fitilar da take gefe ta ɗauke. Dafa ƙirjinta da ke bugawa da ƙarfi ta yinda ta soma jin wani irin ƙara kamar abu na jan ƙasa. A tsorace ta tashi jikinta na kaɗawa kamar mazari. Ta tunkari ƙofar duk da ƙirjinta na matuƙar bugawa, ga kuma sautin abu da take ci gaba da ji haɗe da nishi wanda yadda take ƙara matsawa ƙofar da yadda ƙarar take daɗa tunkararta. Haka har ta ƙarasa ƙofar tana ɗaga labule komai ya ɗauke ɗif, ta shiga lalleƙawa amma sam ba alamun mutum. Nannauyar ajiyar zuciya ta sauke ta juya tana shirin komawa ta ji abu ya fusgo ta da ƙarfin gaske. Wani irin azababben ƙara ta saki. Tana ƙoƙarin ƙwatar kanta ta ji abinta gam kamar an nannaɗe ta daga sama, ta ji an yi jikinta kamar ana kakkarya ƙasusuwan jikin nata. Tsabar azaba kasa ko da yunƙuri ta yi sai idanuwanta da suka firfito suka yi jajawur. Lokaci guda aka ƙara yin sama da ita tare da makata da jikin bango inda ta yi luf zuwa ƙasa sai jini, ba ta ƙara sanin inda kanta yake ba. Haka haka ta ga abin ya ƙyale ta. Salamatu matar Haladu ba ta sha wuya ba saboda ilimin nan take ta shaida musu Danijo na da ciki har na tsawon wata 3. Murna wajen malam ba a magana da abin da shi da Danijo suka jima suna jira ne. Ita kanta Mairo ta taya ta murna sosai da yaran gidan waɗanda ke murnar zuwan ƙanwarsu ko ƙani. Danijo mamaki da matuƙar al'ajabi ne ya cika ta saboda a yau ne boka ya ce ya mata aiki, amma kuma sai ga ciki ana kiran tsawon wata 3, anya? Ta tambayi kanta amma rashin sanin amsar ya sa ta shiru tana kallon mai gidan nata da yaran. Kogon shiru ba alamar mutum sam a ciki sai wani ƙara da za ka iya ji kamar ana jan abu. Lokaci guda wani mutum cikin baƙaƙen kaya ya bayyana. Anika ya kira sunanta mai cike da firgici. A hankali wata mace da ke kwance ta soma bayyana da alamun tana cikin matsanancin damuwa. Cikin fararen kaya ta bayyana cikin sari na 'yan Indiya. Fara ce sol kyakkyawa cikin fararen sari ɗin da ba ko alamun datti a jiki. Murmushi ta mishi da alama ba za ta iya tashi daga inda take zaune ba Cikin harshenta ta shiga yi mishi magana tare da godiya, wanda mafi yawanci kukanta ya fi yawa. Ciro sarƙar da ke wuyanta ta yi tare da wani abu mai hasken gaske wanda sai da ya haska ko'ina da ke cikin kogon ta miƙa mashi, tana mishi bayani. Sun ɗau lokaci mai tsawo suna tattaunawa kafin ta ɓace ɓat. Dariya boka ya shiga sheƙawa inda cikin ƙanƙanin lokaci shi ma ya ɓace ɓat. ‘Yan uwa, kada dai ku manta kuna sauraron wannan sabon littafi ne a cikin wannan channel ɗin tamu ta Real Abba Effects. Idan wannan ne zuwanku na farko, kada dai ku manta da ci gaba da danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Cike da farin ciki da murna suka dawo gidan, inda suka tarar da Hajjo kwance cikin jini wanda jinin har bangon yake ta bi yana sakkowa. Da gudu suka yi kanta suna ihun sunanta. Malam Giɗaɗo ya sa hannu ya ɗago ta yana, "Hajjo, Hajjo, me ya faru? Me ya faru da ke ne?" Da ƙarfi yake kiran sunan nata cikin matuƙar tashin hankali ya ci gaba da tambayar ta. Da ƙyar take motsa idanunta wanda ke kallon sama, tana kakari ga uban jini da ke fita daga jikinta. Nan aka shiga ƙoƙarin ceto rayuwarta, duk 'yan gidan hankalinsu ya matuƙar tashi, gaba ɗaya hankalinsu ya koma kanta. Danija da ke tsaye a gefe lokaci guda ta soma jin abin da ta ji ɗazu a cikinta, nan ta shiga riƙewa saboda azaba ji take kamar abu na yawo a cikin nata, har dishi-dishi take gani tare da matsanancin jiri. Wani ɗan saurayin yaro ne a gefenta ya zuba mata fararen idanuwansa cike da tausayi. Ganin yanayin da take ciki, duka-duka ba zai wuce shekara 13 ba zuwa 14. Ganin za ta faɗi ya saurin ƙarasawa gunta yana ƙoƙarin taimaka mata. Ta zauna a hannunsa ya shafi cikinta wanda shi kansa bai ankara ba bare ita. Da sauri ya janye hannayensa jin wani irin ihu da ya yi a kunnensa da wani hoto da ya gani wanda sam ba zai iya cewa ga abin da idanunsa suka gani ba, haka bai ma san daga ina ƙarar yake ba, ya basar kawai. A firgice ya kalle ta tare da wani irin ajiyar zuciya da ya sauke mai matuƙar nuna firgici. Zama Danija ta yi tana kallon shi don kamar an cire mata ciwon ta ji lokaci guda. "Na gode," Aiman ta faɗa tana mashi murmushi. Murmushi ya mata daidai lokacin da suka ji Malam Gida da na faɗin "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Yayin da yara suka shiga ihu ana ƙoƙarin ɗaga ta kenan, don tuntuni Salamatu dama tana ta fara duba ta. Kankace mai gida ya karaɗe da koke-koke wanda har yanzu kowa ya shigo sai ya yi al'ajabin mutuwar nata na farar ɗaya. Ga ciwuka ga kuma ƙasusuwan da suke a kare, an rasa garin ya ta buge ta faɗo ƙasa har ya kai ga waɗannan munanan raununnuka waɗanda ba a taɓa ganin makamancin shi a ƙauyen ba sam. Salamatu na gidan har aka yi ma gawar Hajjo wanka aka shirya kamar yadda Musulunci ya tanada. "Momi, momi, ina jin bacci," Aiman ya faɗa don har yanzu idanun shi na mashi flashing ɗin abin da ya gani ɗazu, shi ya sa lokaci ɗaya ya ga lokacin da ya ga mahaifiyarsa ta fito daga cikin ɗakunan ya maza ya tunkare ta da zancen su tafi. Jama'ar da suka shigo ma sai tafiya suke kan da asuba za a wuce da ita gidanta na gaskiya. To Aiman mu je. Nan ta yi masu Danijo sallama suka tafi. Kusan wannan daren kwanan suka yi ba bacci ba ma kamar Danijo wacce Malam Giɗaɗo ya ce ta kwanta a ɗakinta ta yi bacci saboda ba ta jin daɗi. Ta shiga ɗakinta amma sam kwana ta yi ba bacci, don da ta rufe idanunta sai ta dinga ganin Hajara wato Hajjo wacce ke zuwa mata cikin wani irin yanayi. Yanzu ma ta samu ɓarawo bacci ya ƙara kwasar ta ne. Kwance take kan gadon ƙararta lokacin da ta ji alamun.
Alamun ana kuka har da jan majina. A hankali Danijo ta shiga yunƙurin juyowa don jin kukan take kamar a kanta ake wannan kukan. Da ƙyar ta lallaba ta juyo, idanunta rufe saboda tsoro. A hankali ta buɗe idanun nata. Hajja ce a tsaye tana kallon ta cikin nannaɗaɗɗen fararen kayan, idanunta sun yi wani irin fari, ga jikinta kamar jiƙe take da ruwa wanda kana iya jin ƙarar durofin ɗin ruwan, sai wani irin shashshekar kuka da take ji. A tsorace Danijo ta buɗe idanunta tare da wata irin gigitacciyar ƙara mai gigita duk wani mahalukin da ya saurara. Malam gida da jama'a da ke ƙoƙarin fitar da gawar Hajjo don kai ta gidanta na gaskiya, ga kukan yara, cak suka tsaya jin ihun Danijo. Malam, lafiya kuwa? Ɗaya daga cikin abokanan shi suka faɗa. Tashi ya yi daidai lokacin da Mairo ke ƙoƙarin shiga. Sun tarar da ita zaune bakin gado tana shan ruwa, ga wani uban ajiyar zuciya da take da nishi, idanuwanta sun yi jawur, duk ta galabaita. Ta jiƙe jagab da zufa. Ko da suka buƙaci dalilin ihun nan take shaida musu mugun mafarki ta yi na malam ya shawarce ta da ta dage da addu'o'i musamman za ta kwanta bacci. Ya fice ya bar su da Mairo da ke kuka tana shaida mata an zo fita da gawar abokiyar zaman tasu. Danijo sam ko a jikinta mutuwar Hajjo bai dame ta ba, sai ma mamakin aikin boka cikin gaggawa har ta mutu, ga kuma cikin da bata yi tsammanin za su kasance a ranar da ta je da sauri haka ba. Aiman ne tafe cikin bakin daji wanda ba gaba haka kuma babu alamun baya. Ya yi nisa sosai a cikin dajin inda ya ji wani abu ya gifta a bayan shi. Da gudu bai ankara bai ƙara jin wuf ta gaban shi. Hakan ya sa jikinsa ya soma rawa sosai saboda tsabar tsoron da yake ji. Wata katuwar bishiya ya hango, da sauri ya tunkare ta ya je ya zauna jikinta ya nannaɗe kanshi cikin gwiwar shi. Jikinsa na matuƙar kaɗawa saboda kukan abubuwan da yake ji masu firgitarwa. Nan ya ji ana kiran sunansa, "Aiman, Aiman." Wata murya mai daɗin gaske ce take kiran sunan nashi wanda tun da yake bai taɓa jin makamancinta ba. A hankali ya ɗago fuskar shi, zaune take daga gefen shi. ‘Yar budurwar yarinya wacce baya iya ganin fuskarta sosai, sai wani uban haskawa da jikinta ke yi yana sheƙi. Jikinsa ne ya ci gaba da ɓari saboda tsabar tsoro. Ba tare da ta waigo ta kalle shi ba ta tashi ta soma tafiya. Tana cewa, "Kai ne nawa a wannan zamanin da lokaci, kai ne zaɓina." Tana gama faɗa ta ɓace masa ɓat tare da fashewa da wata iriyar gigitacciyar dariya. A firgice ya buɗe idanunsa ya tashi zaune. Salamatu da ke zaune a gefe riƙe shi ta yi da sauri ganin yadda ya gigice. Ta ce, "Aiman, baka yi addu'a ba ko?" Kallon momin nasa yake a tsorace ya ce, "Please mommy, don Allah mu koma gida. Ban son hutu a ƙauyen nan, please mommy." A tsorace yake wannan surutar riƙe da hannayenta. Yana mammatsa su yana girgizawa. Ta ce, "Oh my God, Aiman. Aiman, kai ne fa, ba kai ne ka zaɓi mu zo nan ba?" Ya ce, "No, na fasa, ba na so," ya faɗa cikin lokaci ɗaya. Ya tashi tsaye, tab ɗin. Ka zo da babban abu don gaskiya, wallahi ni kam ba zan yi ba. Ta faɗa tana kallon shi don sam ita in ta zo gida ba ta son tafiya da wuri. "Momi, don Allah ki taimaka," ya kuma tambaya. Hararar shi ta yi ta ce, "Ka ga ni ba zan koma birni yanzu ba gaskiya, wannan mafarki ne kawai kai." Tana faɗa ta tashi ta bar shi zaune cike da tunanin mafarkin da ya yi wanda yake ganin komai kamar a sikirin ɗin TV. Aiman aka ƙara kiran sunan shi cike da ɗan jan ƙarshen da wannan muryar. A tsorace da sauri ya tashi ya tsakar gida inda ya same ta tana zaune tana alwala.
Shi ma alwalar ya yi. Ganin za ta riga shi gamawa ya sa ya shiga sauri saboda tsoron ta bar shi a wajen shi kaɗai, musamman ganin jama'ar gidan ba ko ɗaya, shi ya sa baya son zuwa hutu garin tunda mahaifinsa ya rasu. In sun zo komai baya mashi daɗi sam, amma saboda momin su yake cewa su zo ɗin don ta ga 'yan uwanta. Musamman yadda 'yan uwan mahaifinsa ke nuna mashi ko in kula, don sun yi sun yi Salamatu ta dawo ƙauye ta ƙi. Ta dage ta yi karatunta tana aiki a can, hakan ya sa suka ƙara tsanarta sosai saboda gani suke kamar ta gaje komai. Ta yan nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah. Bisalam, kwana lafiya.